إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد. 'Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan gidan TV mai tarin albarka, Wisal Hausa. 'Yan uwa masu kallon mu, idan ba manta ba, muna nan muna maganganu ko muna magana, muna bayanai akan alamomin tashin alkiyama, alamomi ƙanana. Dalilin da ya sa muke wa'innan bayanai domin zukata su shirya, kuma mu ɗauki izina, mu san cewa duk daɗewanmu a duniya akwai ranar da za mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai tashe mu domin yi mana hisabi. Komin daren daɗewa akwai ranar da mutum zai mutu. In kuma ya mutu za a tashe shi, in an tashe shi za a yi mishi hisabi. Duk lokacin da mutum ya san cewa ita kanta duniyan ta zo ƙarshe, kuma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yana raye wato ba zai dawwama ba, dole akwai ranar da zai mutu. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Ya tabbata cewa in dai mace ta haife shi, dole akwai ranar da za a ɗauke shi a je a kai shi kabari a rufe. To dole mutum ya yi ƙoƙari ya gyara ayyukan shi domin wato ya rabauta da alkhairi. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani akan alamomin tashin alkiyama ƙanana, har mun kawo, mun tafi tiryan tiryan, har mun kawo alama ta 17. Alama ta 17 ita ce malamai suke cewa zuhurul ma'azifi wa istihlaluha. Zuhurul ma'azif, kayan kiɗe-kiɗe za su bayyana, za su yawa, za su bi ko'ina cikin al'umma. Wastihlaluha, kuma bayan sun bayyana kuma zai kasance ana halatta wato kiɗe-kiɗe. Wato idan mutum bai ce kiɗa halas ba ne a bakin shi, aikin shi zai nuna kiɗa halas ne. Alhali kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta kiɗa, Annabi alaihi salatu wasalam ma ya harama kiɗa, ya haramta kuma sauraren kiɗa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. A cikin mutane akwai wanda zai je ya siyo lahwal hadith, zai siyo zance, zance irin na wargi, zance irin na wasa, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa, domin ya ɓace akan hanyar Allah ba tare da ilimi ba, kuma yana ɗaukan wannan wasa, yana ɗaukan wannan abin wargi. Haƙiƙa haramun ne, Annabi alaihi salatu wasalam ya hana, inda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. A cikin mutane, a cikin al'umma ta, inji Annabi alaihi salatu wasalam, za a samu wasu mutane yastahilluna al-hira wal harir, za su kasance suna aikata ko kuma suna halatta alhira. Alhira wato ma'anahul farj, za su halatta yin zina, za su halatta zina, wal harir kuma za su halatta maza su rinka sa alharini, alhali kuma alhariri mata kawai aka halatta musu su rinka sawa, an haramta ma maza sa alhariri. Har Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa duk wanda ya sa alhariri namiji a duniya to ba zai sa a ran tashin alkiyama ba. Saboda haka akwai lokacin da mutane wato lokaci zai sami mutane su kasance suna halatta yin zina, suna ganin yin zina ba wani abu ba ne, suna ganin shan giya ma ba wani abu ba ne. Wal ma'azif, Da kayan kiɗe-kiɗe, suna ganin kiɗa da kayan kiɗe-kiɗen duk halal ne, babu damuwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wala yanzilanna aqwamun ila janibi alamin. Akwai lokacin da mutane, wa'insu mutane da suke halatta kiɗe-kiɗe da kayan kiɗa, za su zauna, za su tare a kusa da wani alam. Alam a nan malamai suka ce in ma gida mai tsawo ko kuma dutse, ƙatotin dutse mai tsawo. Ya ruhu alaihim bisarihatin lahum, yani yatihim, yani alfaqir. Zai je wato akwai fakiri mabukaci, zai je musu ya same su a wurin dabbobinsu, suna kiwon dabbobi, zai same su li hajatin, zai same su don su taimaka mishi da wani abu. Fa yaquluna irji ilaina gadan, sai su ce mishi ka dawo gobe. Ba za su taimaka mishi a wani lokacin ba, za su yi mishi alkawari ya dawo gobe. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa yubayyituhumullahu wa yada'u alam. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hallaka su cikin dare. At-tabyit, yubayyituhumullah. At-tabyit a cikin lugar Larabci yana nufin wato abokin gabanka ko wanda kake faɗa da shi ya zo maka cikin dare kana bacci, wato ya hau kanka, wato ya far maka. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi a wannan hadithin, Allah tabaraka ta'ala zai hallaka su cikin dare suna bacci, ba su ma san cewa za su hallaka ba, sun ma wani ma alƙawari cewa ya dawo ya same su gobe. Wa ya dawul alam, sannan Allah tabaraka ta'ala ya rigizo wannan dutsen ko ya rigizo wannan ginin gaba ɗaya a kansu su mace. Wa'inda ba su mutu ba kuma, wa yamsahu akharina qiradatan wa khanazira ila yawmil qiyama. Wa'inda kuma ba su mace ba, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah tabaraka ta'ala zai mai da su birrai, zai mai da su aladu, haka za su yi ta zama har Allah tabaraka ta'ala ya tashi alƙiyama. Idan mun lura da wannan hadisin, Annabi alaihi salatu wasallam yana nuna mana cewa haƙiƙa akwai lokacin da zai zo cikin al'umman shi za su halatta wa'insu abubuwa guda biyu, wa'inda wa'innan abubuwan, wa'insu abubuwa ke a cikin hadithin, wa'inda wa'innan abubuwan manya-manyan zunubai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son wa'innan zunuban kuma baya son masu yin irin wannan zunuban. Daga ciki ya ce zina, shan giya. Sa'an nan ya haɗa zina da shan giya da jin kiɗa da kiɗe-kiɗe. Halatta jin kiɗa da kiɗe-kiɗe shi ma yana ciki, babban zunubi ne kenan. Saboda munin shi, Annabi alaihi salatu wasalam ya gwama girman zunubin shi da wato girman shan giya da girman zina da sauran manya-manyan laifuffuka. Amma idan za mu lura a yau, wato irin wato kwanakin da muke ciki, mawaƙa masu kiɗe-kiɗe suna da matsayi a cikin al'umma. Al'umma suna ganin su da daraja, ana ganin su da mahimmanci, kuma kiɗa yana da mahimmanci a cikin zukatan mutane. Za ka ga a irin wannan lokacin makaɗa da mawaƙa su ne abin sha'awa, su ne abin kallo, su ne idan suka yi kira za a ji. Alhali idan aka kira wa'azi, aka kira karatu ko aka kira sallah, za a ga mutanen da za su je kaɗan ne. Amma an ce ga wani babban mawaƙi ya zo gari, za ka ga ana dambe-dambe, ana ƙoƙarin shiga wurin a gan shi ko a gaisa da shi. Kaga wannan mutane yana nuna cewa mutane lalle ya kamata ko ya wajaba mu gyara. Jin kiɗa, za ka ga jin kiɗa ya zama ruwan dare ko ina, har ya kasance kamar an halatta shi, alhali jin kiɗa haramun ne. Za mu zo mu faɗi dalilai da yawa daga cikin Ƙur'ani da sunnan Annabi alaihi salatu wasalam wanda suke nuna cewa jin kiɗa haramun ne. Amma mutane sun mai da wannan abin wasa, sun mai da shi ba wani abu ba, don a ji kiɗa suna jin daɗin shi, kuma ko'ina yana shiga, kiɗa ta shiga ko'ina. A rediyo kafin a yi labarai za a yi kiɗa, bayan an gama a sa kiɗa. Gidan TV kafin a yi wani shiri a sa kiɗa, bayan an gama a sa kiɗa. Ko ina wurinmu kiɗa, wayoyi kiɗa. Wani zaka ga wayar shi ma ana kiran shi ne tana ringin, zaka ji kiɗa take yi. Sai ka ce abin nan halal ne, alhali wannan abin haramun ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya gwama kiɗa, Da shan giya, ya gwama kiɗa da wato da zina da sauran manya-manyan laifuka, ya gwama su wuri ɗaya, kuma yana nuna kamar duk laifinsu ɗaya, duk abun zunubi ne, sabon Allah ne, kuma sabon mai girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Abin baƙin ciki shine ma za ka ga kamar a irin wayoyinmu, ba wai ma kiɗan ya zama shine ringing tone ɗin mutum ba. Zai shiga masallaci wurin ganawa da Allah. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi, suna gane ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma sai ka sami mutum zai shiga masallaci ba zai sa wayan a silent ba, ko kuma ba ma zai bar wayan a gida ba, a'a, zai ɗauko ta ne ya barta tana ringing, ya shiga da ita masallaci tana ringing, bai kashe ringing ɗin ba ko bai kashe wayan ba. Ana cikin sallah za a kira shi, ka ji kiɗa, mummunan kiɗa da waƙa ya tashi a masallaci, a wurin gaida Allah, ana ganawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala a ɗakunan wato bauta, wurin bautatawa Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ka ji kiɗa na tashi. Ya aka yi? Mutane ba su sa wayansu a silent ba. Ba wannan ne abin bakin ciki ba, wayan za ta kiɗa, ta kiɗa, ta kiɗa, tana ringing, ba zai iya sa hannun shi a cikin aljihu ya ciro ya kashe ba. Zai batta, saboda wasu malamai sun mishi fatawa cewa motsi mai ƙarfi a cikin sallah yana ɓata sallah. Ma dama motsi a cikin sallah mai ƙarfi yana ɓata sallah, zai bar wayan ta ringing, ta hana shi sallah, ta hana mutane wanda suka zo sallah tare da shi natsuwa a cikin sallansu. Kaga wannan mafsada ce, wannan laifuffuka ne da yawa. Bayan an shiga da kayan kiɗa masallaci, malamanmu suna cewa da wanda zai shiga masallaci da waya tana kiɗa kuma ana jin kiɗan ba zai kashe ba, da wanda zai shiga da kayan kiɗa masallaci ya girke su a masallaci a kaɗa, duk ɗaya suke, abu ɗaya ne, kuma laifin ɗaya ne. Da wanda zai shiga da kayan kiɗa masallaci, a shiga da shi masallaci, a girki a masallaci, a cashe, a kiɗe-kiɗe a masallaci, da wanda zai shiga da waya ba zai sa a silent ba, akwai kiɗa a ciki, duk laifin ɗaya ne. To ina ga wanda kuma ya ɗauki kiɗa da rawa addini? Ina ga wanda ya ɗauki kiɗa da rawa da shi ne zai kusanta, ya nemi kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala? Hakika wannan hallaka ne, ya wajaba gare mu gaba ɗaya mu kula, mu guji irin wa'innan abubuwan, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Za ka ga wato komi ya zama wato abubuwan amfaninmu duk kiɗe-kiɗe, munabbe wato alam mutum zai sa kiɗa, wayan shi kiɗa, rediyo kiɗa, komi kiɗa. Alhali kiɗan nan haramun ne, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Qur'ani yana cewa minan nas, a cikin mutane, man yashtari lahul hadith, akwai wanda zaka ga ya je ya siyo wato zance irin na wargi, liyudilla an sabilillah, domin ya ɓace akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Me zancen wargi? Malamai irin malamai cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, akwai Ibnu Abbasin turjumanul Qur'an, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mishi addu'a cewa Allah ya sanar da shi addini kuma ya sanar da shi wato fassarar Alqur'ani mai girma. Ibnu Abbasin yana cewa huwal ghina lahwal hadith, zancen wargi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muzanta shi a wannan ayan, huwal ghina, ba komi ba ne face kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Mujahid ibnu Jabr shi ma ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Me lahwal hadith? Ya ce Allahu wa tabl, wato wasanni da irin wanda mutane suke yi, da kuma at-tabl, ganga, shine lahwal hadith, wasa da mutane suke yi, wasanni iri-iri da kuma buga ganga, shine lahwal hadith. Sannan al-Imam Hassan al-Basri Radiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala yana cewa nazalat hadhihi al-aya fil ghina'i wal mazamir wa minan nasi man yashtari lahu al hadith. Ta sauka ne fil ghina, akan wato game da waƙe-waƙe, wal mazamir, da kuma busa sarewoyi, kayan kiɗa da iri-iri. Kayan kiɗa, muna da ganga, muna da sarewa, muna da busa, algaita da sauransu. Duka irin waɗannan kayan kiɗe-kiɗen duk haramun ne amfani da su. Allah tabaraka ta'ala baya so. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa wa yakfi tafsiru sahabati wa tabi'in lilahwi al-hadithi bi annahu al-ghina. Ibn al-Qayyim ya ce ya wato tafsirin sahabbai da tabi'ai, sahabbai da suka ga Annabi alaihi salatu wassalam da tabi'ai da suka biyo bayansu da kyautatawa, tafsirin da suka yi akan lahul hadith da Allah tabaraka ta ce lahul hadith, tafsirin da suka yi ma wannan ayan suka ce menene ake nufi face wato waƙe-waƙe da kayan kiɗe-kiɗe. Hakika wannan ya isa kowa ya fahimci abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi. Idan dai sahabbai da tabi'ai suka fassara, to kamar haka Allah yake nufi, saboda wa'innan mutanen sun rayu da Annabi alaihi salatu wasalam, sun rayu lokacin da wahayi yake sauka. Da ra'ayinsu ba daidai ba ne, wahayi zai sauko ya ce ba haka ba ne. To tunda suka fassara kuma suka yi ijma'i akan fassaran lahul hadith a wannan ayan yana nufin kayan kiɗe-kiɗe ne da waƙe-waƙe da wasanni, to haƙiƙa wannan abin haka yake, in ji Malam Ibn Qayyim. Ya ce an Ibn Abbasin wa Ibn Mas'udin, Ibn Abbas da Ibn Mas'ud duk sun fassara lahul hadith da cewa kayan kiɗe-kiɗe ne da waƙe-waƙe. Wani cikin ɗaliban Ibn Mas'udin, Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin ɗaliban shi ana ce mishi Abu Sahba, ya ce sa'altu Ibn Mas'udin an qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahu al-hadith, faqala walladhi la ilaha ghayruhu huwa al-ghina. Abu Sahba ya ce na tambayi Ibn Mas'udin inda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa minan nasi man yashtari lahu al-hadithi yudilla an sabilillah, me ma'anan ayan nan ko me lahu al-hadith? Sai Ibn Mas'udin ya ce wallazi la ilaha ghairuhu huwal ghina, na rantsi da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Wannan ayan ko kuma lahul hadith yana nufin waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe ne. Ibn Mas'ud ya rantse da Allah saboda muhimmancin wannan, sa'an nan kuma ya maimaita wannan abin su uku. Ya ce na rantse da Allah, abin da ayan nan take nufi waƙa ne, waƙe-waƙe ne da kiɗe-kiɗe. Na rantse da Allah abin da Allah yake nufi waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe. Na rantse da Allah abin da Allah yake nufi waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe. Sai da ya faɗi wannan so uku din ya nuna mana cewa lallai kiɗe-kiɗen nan da waƙe-waƙen nan ba su da kyau, kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya so. A wata ayan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Afa min hadha alhadithi ta'jabun, Allah ya ce shin a wannan ko kuma game da wannan alhadith, wannan zancen yana nufin Qur'ani, ta'jabun kuke mamaki, kuna ganin Allah tabaraka wa ta'ala ba zai saukar da Qur'ani, ba zai saukar da ayoyin shi ga bawa ko kuma halitta daga cikin halittun shi ba, dan adam. Wannan yasa ku mamaki wa tadhakun, har idan an zo ana karanta muku Qur'ani kuna ganin a'a ba Qur'ani ba ne, sai ku kwashe da dariya, kuna ganin ba haka ba ne. Wa tadhakun, kuna dariya, wala tabkun, ba kwa yin kuka idan an karanta ayoyin Qur'ani. An karanta ayoyin Qur'ani ana tsoratar da ku da Allah tabaraka wa ta'ala, kuna ganin abin kaman wasa ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa antum samidun, sa'an nan kuma antum samidun, Ibnu Abbas ya ce antum as-sumud al-ghina. Idan an so ana karanta muku Qur'ani, a maimakon ku saurara ku ji saurare irin sauraren da zai amfane ku, wa antum samidun, ya ce as-sumud huwa al-ghina. Wato samidun a nan ana nufin waƙa, ana karanta muku ayoyi ku kece da waƙa kuna kiɗe-kiɗe, ko kuma ku sa waƙa ku sa kiɗe-kiɗe, alhali kuma ana karanta muku ayoyin Qur'ani ko kuma ana muku wa'azi.
A maimakon ku saurara ku ji saƙon Allah, sai ku rinka dariya, ku sa kiɗa da waƙa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan babban laifi ne. Nabi alaihi salatu wassalam wata rana ya riƙi hannun Abdurrahman ibn Auf. Wannan Abdurrahman bin Auf babba cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ɗaya cikin mutum 10 da Annabi alaihi salatu wassalam ya musu alkawari da aljanna, ya ce 'yan aljanna ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya riƙi hannun shi ya tafi da shi gidan da ya aje kuyangan shi Mariya al-Qibtiyya, wanda ta haifi mishi ɗa Ibrahim. Da suka tafi da Abdurrahman bin Auf wurin Ibrahim, Ibrahim ba shi da lafiya, ba shi da lafiya har wato yana gargaran mutuwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗauko Ibrahim ya ɗora shi akan cinyan shi saboda tausayi da irin rashin lafiyan shi da irin gargaran mutuwan da yake yi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya fara kuka, ya fara hawaye. Annabi alaihi salatu wasallam da ya fara hawaye, sai Abdurrahman ibn Auf yake ce ma Annabi alaihi salatu wasallam, a tabki awalam takun nahaita anil buka? Ya annabin Allah, kuka kake yi saboda Ibrahim zai rasu? Kuka kake yi, shin ashe ba ka hana mu kuka ba? Wannan yana nuna san alkhairi na sahabban Annabi alaihi salatu wasallam da kwaɗayin alkhairi. Duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya hana su, suna hannuwa suna bari. Idan kuma ya ce su yi, suna ƙoƙari bakin iyawansu suna yi. To lokacin da ya musu umarnin wani abu suka ga ya yi saɓanin haka, za su tambaye shi, din suna son su shiga aljanna tare da Annabi alaihi salatu wasallam, kuma suna son alkhairi. Kuma lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya hana su wani abu suka ga yayi saɓanin shi, shi ma za su tambaye shi, Annabi, ashe ba ka hana kaza ba? Wannan akwai kissoshi iri-iri na sahabban Annabi alaihi salatu wasallam da suke tambayin shi, Annabi, ashe ka hana kaza ba? Ba ka hana mu kaza ba? Me yasa kake kaza? Ba wai suna tuhuman shi ba ne, suna tambayan shi ne ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe hukuncin, kila Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu afuwa, ko kuma kila wani hukunci ya sauka da ba su sani ba. Sai Abdurrahman ibn Auf yake ce ma Annabi alaihi salatu a tabki wa qad kunta nahaita anil buka? Ya annabin Allah, kana kuka alhali ka riga ka hana kuka? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, la, walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini fajirain, sautun inda musiba wa gunya, khamsu wujuhin wa shaqqu juyubin wa rannatu shaitan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma sayyidina Abu, ya ce ma Abdurrahman ibn Auf, a'a, ban hana mutum kuka ba. Abinda na hana shine wato sautun inda musiba, wato mutum ya rinka kuka yana ɗaga sautin shi saboda wata musiba ta same shi, wa gunya, kuma na hana wato waƙa. Hamsu wujuhin, idan baka san haka ba, wato musiba ta samu mutum ya kekkece fuskokin shi, ya kekkece fuskan shi, ya ɓata fuskan shi, ya lalata fuskan shi, wa shaqqu jubin, ya yayyanka wuyan rigan shi, ya faffasa rigan shi, ya yayyanka, ya lalata kayan shi saboda wai musiba ta same shi, wa rannatu shaitan, sai kuma waƙa da kiɗe-kiɗe wanda shi kuma sautin shaiɗan ne. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Jama'a masu kallon mu, ana ta mun ishara tun ɗazu ya kamata a je hutu rabin lokaci. A nan zan dakata, a dakace mu insha Allah sai Allah ya dawo da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.